Isowar Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji kenan a garin Banga domin yin jaje da kuma ta'aziyya a kan ibtila'in da ya shafi al'ummar musulmi a yankin. Idan dai za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne 'yan ta'adda suka kai mummunan hari a garin na Banga, inda suka yi garkuwa da aƙalla mutum 50 tare da yin ajalin wasu a yankin. Wannan ne ya sa Wamban na Kasuwar Daji ya ɗebi tawaga mai ƙarfi domin jajantawa tare da ta'aziyyar waɗanda suka rasa ransu. Tun da farko shugaban kwamiti ne ya soma da jawabin makasudin ziyarar a gaban mai girma sarkin yaƙin Banga.
Mai martaba Sarkin Banga, wannan masarauta mai albarka, da mun ka isko ka lafiya, Allah shi ƙara maka lafiya. A wannan istila'i da ya same mu, don ba ku na ɗan Banga ɗaya sama ba, har da mu ya same mu. Domin waɗanda an nesa da dama waɗanda ka kiran mu ta waya suna jin abin da ya faru, suna jajanta mana. Wa'annan mutane da a can hannun wa'annan mutane, Allah shi kare mutuncinsu. Allah kuma shi mai kamar da su cikin aminci. Wa'anda na riga mu gidan gaskiya, Allah shi musu gafara. Allah shi yahe musu. Allah shi mana tsari ga dukkanin abin da hannunka fuskanta nan gaba. Mai martaba sarkin da Banga, Allah shi kare ka ga dukkanin sharri masu sharri. Allah shi kare ɗaukaka ka, ɗaukaka duk iyalan ka da annan da mutanen Banga baki ɗaya. Allah, wannan abu da ya same mu, Allah ka sa iyaka shi wahalar kenan. Ya Allah, ka bai kamar da wa'annan da a can hannunsu. Allah ka kare mutunci suka maido mana da su gida cikin aminci, ba cikin wata matsala ba.
Da yake nasa jawabi, Honorable Kamilu Sa'idu Wamban Kasuwar Daji ya bayyana damuwarsa da takaicinsa akan wannan mummunan al'amari. Yana mai roƙon Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya yi masu mafita tare da roƙon Allah ya ji kan waɗanda suka rasa ransu.
Mai girma sarkin yaƙin Banga kuma babana, sauran uwayena, mun zo wannan masarauta ne domin mu jajanta wa juna na ibtila'in da Allah ya jarabce mu da shi baki ɗayan mu. Kasancewar ranar da Allah ya sa wannan al'amari ya faru bana gari, ina Abuja. Amma ina dawowa na ga ya kamata ba zan samu natsuwa ba sai na zo mun jajanta ma juna bisa ga 'yan uwanmu da Allah ya jarabta suke hannun waɗannan mutane. Abubuwa da yawa suna faruwa wurare da dama. Muna jajantawa mai girma sarkin yaƙi, Ubangiji Allah ya sa daga wannan matsala ba za a sake samun wata matsala ba. 'Yan uwanmu da suke hannun waɗannan mutane, Ubangiji Allah ya masu mahita, Allah ya kare mana mutuncinsu, Allah ya dawo mana da su cikin aminci. Dukkanin musulmai da suke hannun waɗannan mutane a ko'ina, Ubangiji Allah ya masu mahita. Rashe-rashen da muka yi, mai girma sarkin yaƙi, ina amfani da wannan dama domin ya isar da saƙon ta'aziyya ta da ta'aziyyar mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda muka rasa. Allah ya musu gafara, Allah ya ba su aljanna firdausi. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ƙara tsare mana mutunci da kimar ka da mutunci da kimar wannan masarauta. Allah ya ƙara darajar wannan yanki, ya ƙara ɗaukaka wannan yanki da wannan masarautar tamu. Allah ya biya mana da dukkan buƙatunmu na alkhairi.
Daga bisani Wamban na Kasuwar Daji ya zagaya a cikin garin na Banga domin jajantawa da kuma yin ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa ransu. Ƙarshen rahoton kenan.